Ina so in jawo hankalin gwamnatin jihar Kaduna APC. Ku bincika Kano, ku ga abin da yake faruwa a Kano yau. To wallahi, idan idon gefen dama ya fara hawaye, to ka kiyaye na hagu. Kano, Kaduna, hagu da dama ne.
Sani Sha'aban nake nufi jarumi. Sani Sha'aban da ba wai tsoro ba. Ɗan Zazzau farin zuma saƙa haba haba. To ai mulki na Rabbi ne ba wai nasu ba.
Jama'an Zone 1, mazanku da matanku. Jama'an Zone 1, mazanku da matanku. Da wayanda suke nan, da wayanda suke gidajensu, da wayanda suke wurin sana'o'insu. Ina so in jawo hankalinku akan halin da muke ciki yau a jihar Kaduna APC. A kullum a ƙudurinmu, tafiyan da muke yi, muna nuna tabbacin cewa ba mu da wani gatanci, ba mu da wani hikima, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wani abin da za mu iya face sai wanda Rabbana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dama. Wannan abin da muke nema, Allah ya ga zukatanmu. Muna nema ne domin ya zama wajibi a kanmu. Al'umma sun yi mana na'am. Bayin Allah sun yi amanna. Reshe da hannunsu ba zai iya kaiwa ba. To bisa yardan Allah, hannunmu zai iya kaiwa, zai iya tsinkowa, zai iya kawo musu gare su domin su ci su sha, su yi walwala a rayuwa. Ina shugabannin APC na Zone 1? To wanda zuciyar shi yake ɗarɗar, yana tunanin ai shi rubuta shi aka yi, ba zama aka yi aka zaɓo shi ba. To ina so in sanar da ku, a yau akwai wani bawan Allah zai iya daga ɗan yatsun su face ba tare da nufin Allah ya bashi iko ba? To wallahi, wallahi, Allah ne ya baka dama, Allah ne ya zaɓo ka, ko Allah ne ya zaɓo ki. Idan kuka bari aka cutar da mu, idan kuka bari kuka yi aikin son rai, to wallahi, wallahi, ba jira ake ba sai gobe. A yau, a yau a gidan duniya Allah sai ya ƙara nuna muku iyakanku. Idan APC kun yi gargar, kun yi son rai, to wallahi, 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 ina tabbatar muku ƙarshen APC ta zo a jihar Kaduna. Ana yi ne domin al'umma, ana yi ne domin ci gaba, ana yi ne domin walwala da kyautatawa na rayuwa. Shiga wata jam'iyya domin bin hakkin al'umma. To ina gaya muku, ku wanda kuke shiga, don jiya, daren jiya wurin ƙarfe 3 aka kira ni aka ce gashi a gidan gwamnati an riga ma an gama rubuta delegates. To ina so in jawo hankalin gwamnatin jihar Kaduna APC. Ku bincika Kano, ku ga abin da yake faruwa a Kano yau. To wallahi, idan idon gefen dama ya fara hawaye, to ka kiyaye na hagu. Kano, Kaduna, hagu da dama ne. Mu ma in ba mana da kyau ba, to za a wayi gari ƙarshen kafa gwamnati da sunan APC a jihar Kaduna ta zo kenan. Duk inda muka tafi, al'umma sun tafi.
Kuma mun share kenan an tafi. Dama ita tsintsiyan, wa ya fara daga tsintsiya a jihar Kaduna? Sani Sha'aban. Wa ya kawo ita jam'iyyar? Sani Sha'aban. To bisa yadda Allah, waɗanda ba su san tarihi ba, wanda ba su san me ake yi ba, to su saurara su gani. Wanda ya ɗaura kura ya san yadda zai kwance ta. Wanda ya ɗaura kura ya san yadda zai kwance ta. Ba ma roƙon a mana wani fifiko, abinda muke roƙo a ba mu hakkinmu. Wani ma ya yi rawa ballantana ɗan makaɗi. Saboda haka idan ana so a ga banga-banga na siyasa, to a taɓa mana hakkinmu. Mu muna yin komi akan bisa ƙa'ida yadda Ubangiji ya ce a yi. Wallahi kada ku ji tsoron ko tunanin cewa yau in gwamnati na hannun Sani Sha'aban za mu tozarta ku, za mu ci amanan ku, ko kuma za mu yi ba tare da ku ba. Wallahi baya cikin kundinmu. Dukkan musulmi na Allah bai kuma tsoron Allah ya zama wajibi a kansa ya kare jinin musulmi ɗan uwansa. Ya zama wajibi a kansa ya kare dukiyar musulmi ɗan uwansa. Ya kuma zama wajibi a kansa ya kare mutuncin musulmi ɗan uwansa. So gobe in Allah ya sa mun waye gari mun ga kanmu akan kagaran mulki, to kada a ji tsoro ko a fargaba a kanmu. Mun san nauyin da mahaliccin ya dora mana. Za mu kare mutuncinku, za mu kare dukiyanku, za mu kare ainihin jininku a ko'ina yake da naku da iyalanku. Sannan kuma duk musulmi na gari ya san Allah ya ce adalci na kanka akan waɗanda suke addini tare da ma wanda ba su addinin ka, musulmi da Kirista. Za mu ba kowa hakkinsa, kuma duk abin da za mu yi, za mu yi shi domin Allah. Kuma duk inda rufin asiri yake, Allah ya yi mana. Saboda haka laifuffuka, kulle-kullen da suke yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya halicce su ya halicce mu, shi ya sani. Mu dai mun yafe musu, mun kuma basu da Allah. Abin da muka sa a gaba, yaya za mu ceto jiharmu? Abin da muka sa a gaba, yaya za mu share mu jiharmu wannan fitina na talauci da rashin aikin yi? Abin da muka sa a gaba, yaya ne matasan jihar Kaduna za su zama cikakkun mutane, magidanta, iyaye? Wannan shine abin da ke gabanmu. Kuma Ubangiji wanda duk ya yi kuduri na alhairi, to Allah na tare da shi. Mun wannan shine ginshikinmu, shine kudurinmu. Wannan list da aka rubuta wai na delegate, to ina roƙon su kansu ba kansu kunya, domin kan za a ji kunya. Idan suka fito da shi, za fa a ji kunya, za fa a ji kunya. An yi haƙuri, an yi azumi, an yi azumi, an kuma an yi azumi na rashi shekara 7. Mutane ba za su iya haɗiye wahalar da yake gabansu ba. Kada a yi ɓaram-ɓarama, kada a fito da wannan list. Ina ba ku shawara, ku tsaya ku ba mutanen gari, kowane ward, kowane local government 23 haƙƙinsu. Mutane fa ba tsoro suke ji ba, biyayya suke yi. To don Allah kar a kai su ga bango. A ba mutane dama su fito da mutanensu kuma su zaɓi abin da ransu yake so. Idan ka toshe mun ƙofa a APC, kafin ka tashi bacci da asuba za ka tsinci Sani Sha'aban a wata fatin. Saboda haka takara ku shirya, kowaye zai fito takarar jihar Kaduna, To, Sani Shaban ne tare da shaura. Kuma bisa yardan Allah, bisa yardan Allah, wannan kuduri, wannan niyya, wannan fata, wannan tafiya, wannan fara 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 fat na tafiya, mun ga nasaranta, mun gode, alhamdulillah.
Su kai shi